Dalilin zuwanka duniya, Malam Abdullahi, shine don ka yi addini, ka bauta ma Allah. Kar ka yadda wani abu a rayuwar duniya ya sha gaban addini. Wannan Allah ya faɗa, ba ya kawo ka duniya don kafinta ba ne, kafinta ribar kafa ce. Ba ya kawo ka duniya don kasuwa ba ne, kasuwa ribar kafa ce. Ba ya kawo ka duniya don ofis ɗinka ko aikinka ba ne, wannan duka ribar kafa ne ya halatta maka don ka nemi abinci. Amma ka san ba wannan aikin ne ya kawo ka duniya ba. Abin da ya kawo ka duniya shine ka kaɗaita shi da bauta. Duk abin da za ka yi, wannan ya zama shine gaba. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba, Allah ce, sai dan su bauta mana. Saboda ka kar ka zama ibada ita ce mataki na ƙarshe a rayuwarka, za ka yi ɗan da na sani. To dukkan manzannin nan, Ubangiji na aiko da su ne don a gaya maka na farko dalilin da ya sa shi Allah ya yi ka. Sannan ya aiko manzannin nan, wannan dalili da ya yi ka don shi na ka bauta mishi, ya aiko su su zo da tsarin bautar, sannan su gargaɗe ka, su ja kunnenka, kar ka yadda wani abu ya shagaltar da kai ga barin wannan ibadan, za ka yi ɗan da na sani. Shi kenan, manzo sai ya tafi abinsa. Li Allah ya kuna linnasi alallahi hujjatun ba'da rusul. Allah ce don kar mutane su samu hujja akan Allah bayan an aiko manzo. Kaga ai an yanke ma kowa hanzari, an yanke ma kowa hanzari, an yanke ma kowa hanzari. A ƙarshen suratu Taha yake cewa walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Allah ya ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, ay min qabli irsalir rusul. Allah ya ce inda za a ce mun halakar da su kafin mu aika manzo. Walau anna ahlaknahum bi azabin, inda za a ce mun halakar da su da wata azaba, mu turo wata azaba ta halakar da su, ta daidaita su, min qablihi, kafin mu aiko manzo, laqalu, Allah ya ce wallahi da su ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, me yasa to mu baka aiko mana da manzo ba? Fanattabi ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakza, kafin mu kaskanta mu walakanta. Allah, da ka turo mana manzo da ba mu samu kanmu a cikin wannan ba. Allah ce inda ban aiko manzo ba, duk wanda na turke da zai ce mun da na aiko manzo da yayi imani, da ya bi daidai. Allah ce to sai na aiko. Ba magana ya kare.